Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Damuwa mugun ciwo, littafi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Da ɓacin rai a fuskarta na same ta, wanda na daɗe ina yi mata magana bata saurare ni ba. Daga ƙarshe ta ɗago idanuwanta waɗanda suka koma kamar gauta saboda tsananin ɓacin rai ta ce, Aminin lahi, yaushe ka zama haka, yaushe ne ka canza ra'ayi daga cikin ƙarfin zuciyarka? Kar ka yi min haka, za ka rusa min fata na a kanka. Kar talaucin da muke ciki baka lasisin zuwa ka ɗauki abin wani. Haba Aminu, kar ka bani kunya, ka zo ka gaya min kuɗin wa ka ɗauko. Da mutuwar jiki na rarrafo kusa da mama domin na girgiza da ganin yanayin da take ciki tsabar dudewa. Har ban san lokacin da na ɗora gwiwata akan kusa ba. Sai sukar da na ji ta ratsa tsokar jikina, amma ko ta kan zafin ban bi ba, na ƙara matsawa kusa da ita da sauri na ce, "Mama, ki yarda da ni, wallahi ban sato kuɗin kowa ba, ki tambayi maman Haidar, da gaske nake yi, bana ɗaukar abin kowa."
Na sani kin ce mana kar mu taɓa abin mutane babu kyau, ni ma ban ɗaukar musu ba, Allah mama bana sata wallahi. Ido ta zuba min ganin gigicewar da na yi ga gwiwar kafata da ta ɓaci da jini, sai na bi ta da kallo ganin gurin da ta zuba wa ido. Ni ma sai na bi gurin da kallo, sai yanzu na sake jin zafin shigar ciwon da na ji, sai na ɗago kafar ina ɗan ɓata fuskata alamun jin zafi. Hannu da sa ta kamo kafar tawa tare da janye wandon da ya rufe gwiwata ta yi sama da shi gaba ɗaya hankalinta ya koma ga ciwon da na ji da kusa ta ce, "Garin yaya ka fasa kafa?" Na ce yanzu ban sani ba, na ɗora akan kusa shine ta huda min. Haka ta ɗau ɗaye min fatar da ta ɗago, ni kuma gudun kar ta ga jin zafin da nake ji haka na daure ba tare da na nuna ina jin zafi ba. Ta ce ka dinga tafiya da natsuwa, Hafsa ce yanzu ta ajiye ta da ta na gama tsifar kai kuma ta ɗora gwiwa a kai. Ganin ta bar zancen tuhuma ta akan kuɗin sai na ce, mama wai in ji maman Haidar ta ce ki je tana kiranki. Kuma Allah ban ɗau kuɗin mutane ba, ki yi haƙuri. Bata ƙara cewa komi ba, ta yi shiru sannan ta ce, ɗauko wancan farin kwalin in zuba maka akan ciwon ko jinin zai tsaya. Na ce Tom mama amma ki yi haƙuri don Allah. Ta roke fuskar ta gefe ta ce Allah ya shirya min ku, ba zan iya ba, Allah ya iya min ya shirya min ku. Tashi ka je ka ce mata zan zo, kuma idan za a yi mata wanki ta baka ka kawo min, ba abin da nake yi sai in mata yanzu. Ji na yi zuciyata ta ɓaci domin ba na son wankin nan da take yi, domin kullum idan ta yi wankin nan sai ta wahala, musamman da ya kasance yanzu tana da ɗanyen goyo. Gashi yanzu ya zama in dai za ta yi wanki haka hannunta yake faffashewa yana tsatsafar da jini sabida wuya, kuma ina ta faman ta daina sai dai ta yi dariya ta ce wata ran ba zan yi ba aminin lahi, yanzu ma dole ce ba zai yiwu a ce kai kaɗai za ka dinga wahalar ciyar da mu ba. Haka na fita jikina a sanyaye har na je sauran gidanmu, sai kuma na juyo domin ɗaukar markaɗen waken awara sabida ƙurewar lokaci. Gashi daman yau ban samu na je aikin kamfani ba saboda abin da ya faru na zancen kuɗin nan da baba ya tada wa kowa hankali. Ta ɓangaren baban namu kuwa can na hango shi yayi tagumi da hannun hagu sai girgiza kai yake yi. Dukkan wani alamu na ɓacin rai sun bayyana a gare shi. Anti Ladidi ce ta fito daga cikin ɗakin ta, amaryar baban namu, ta zauna kusa da inda yake zaune, aiko kamar jiranta yake ya hauta da faɗa. To me kika zo zaki yi a nan da kika zauna, ko roƙon naki ne ya fito da ke yar sarkin babu? To ni ma bani da shi bare in ɗauka in baki. Ja jikin nan kar in sauke ɓacin raina a kanki, domin ɗan iskan yaron nan ya gama ɓata min rai. Da ke an yi gadon mugunta, ai kun ga ya hana ni kuɗin, ya ce na wasu ne da ya bani. Da ya bani nema da kun tarwatsa kun warwasa ko na sati ɗaya ne. To da yake an sha a nono halin ba zai sauya ba. Aiko sai baba Umma matarsa ta biyu wadda take bin mamanmu ta ce,
A'a, da dai ka warwasa. Ba dai mu warwasa ba, kai kana samun kuɗi ne a ji daɗi sai dai neman aurenka ya motsa. Aiko daman jira yake, ina wuta ya saka ta, ya ce ko baki faɗa ba aure kamar na yi na gama. Ko da kuɗin bashi ne ina nan zan ƙara shi, ballantana ki yi min zancen banza wala. Allah ma na anta ya ki waje kafin mai farar kafa ta biki. Yo sai me, ai ni jiran ka nake, me a cikin zamana a tare da kai in ban da wahala. To kuma na san sai na gama girbar iya wahalar da Allah ya kaddara min na zamana da kai. Ai babu abin jin daɗi in banda rasa mafita, ni da zaka sake ni ma ai da na fi murna da haka. Tarin wahalar da ƙunar zuci ko ciyar da kanka da ɗawainiyar da mutum yake yi, ai wallahi sai ka girbi abin da ka shuka duk daren daɗewa. Ya ce ke fa daman ba kunya kika fiya ba, amma zan yi maganin ki. Daga sanda kika fara biyan kuɗin hanyar ɗakin da kike ciki, gata ne yayi miki yawa, shi yasa har kike da damar faɗar duk maganar da ta zo bakin ki.
Na biya mana sai mai dama wa yake biya in ba mu ɗin ba? Ka ciyar da mu ka gani in zaka iya biya. A hakan ma na ga mu ne muke biyan fiye da rabin kuɗin hayar. Zaka yi wani zance mara kan gado. Ai ke daman babu tarbiyya, har gwara gwara ma mai farar kafa wani lokacin ta fi ki mutunci da sanin ya kamata. Idan kuma kika ki bacin gurin nan, wallahi yanzu zan tara miki gajiya a gaban yaranki. Ajiyar zuciya mama ta saki da ta gama sauraron bayanin da maman Haidar take mata. Daga bisani ta ce, "Kina da tabbacin da kuɗinsa yake zubin dashin nan, maman Haidar?" Sai maman Haidar ɗin ta ɗan yi dariya ta ce, "Ni ko nake da tabbas, domin kullum idan ya tashi daga suyar awara yakan ba wa Haidar kuɗin ya shigo min da su. A haka har ya tara waɗannan kuɗin da suka baki mamaki. Idan kuma har baki yadda ba, ina da duk kanin katin da yake zubi a ciki, zan nuna miki sannan in yi miki lissafin adadin kuɗin da ya zuba." Sai mama ta ce, "Aikin san abin da ya kamata akan ɗan da kake so ya samu cikakkiyar tarbiyya. Na yarda da ke da jawabinki, na kuma ji daɗin abin da ya yi. Daman nakan yi mamaki da ƙarancin ribar da yake samu na awaran nan. Har nakan yi tunanin ko taɓa kuɗin da kullum muke da sunan samun abin da za mu saka a bakinmu shine yake samu ga ƙarancin kuɗin. Ashe abin ba haka yake ba. Ashe yana nan yana gina mana rayuwa. Allah ya taimake shi ya cika masa burinsa. Na gode miki ke ma da gudunmawar da kika bashi. Domin da bai ajiye a gurin ki ba, da ban san yanayin da hakan zai haifar ba gare shi." Maman Haidar ta yi dariya cikin farin cikin yabanta da aka yi na alherin da ta aiwatar. Bata taɓa tunanin za ta kafa tarihi irin wannan a harkar dashin da take yi ba sai yau. Ta ce, "Ba komai, ai ɗa na kowa ne, Allah ya cika masa burinsa." Mama ta ce, "Amin." Sai maman Haidar ɗin ta sake cewa, "To yanzu ya kike ganin za a yi da kuɗin?" Dariya maman ta yi ta ce, "Ai ci gaba za ki yi da riƙe su a gurin ki cikin aminci kafin su kai yadda za su yi su cika masa burinsa." Maman Haidar ɗin sai ta yi jim cikin tunani, daga bisani ta ce, "Wannan ba shawara ba ce yadda za a yi, tunda kuɗin sun yawan da za a rabu da su a hannu. Nake ganin me zai hana a je banki a buɗe masa akawunt a ajiye su, sai ya zan duk sanda ya ɗauki dashin nasa sai a je a kuma sakawa har a ga yawan da za su yi cikin amincin Allah." Sai mama ta ce, "To ni dai na baki wuƙa da nama, duk yadda aka yi in dai kuɗin za su tsira ai mai kyau ne." Haka dai suka gama tattaunawa kafin daga bisani ta yi mata sallama cikin aminci tare da sallamawa karamcin maman Haidar ɗin. Duk dai cikin gwagwarmayar da suke fama da ita, wani irin zazzaɓi wanda ake fama da shi hankali ne zai lura da cewar babu maganinsa sai istighfari. Haka ake ta fama da shi. Idan baka yi ba dan uwanka yayi ko maƙocinka yayi ko ɗanka yayi. Ko dai wani naka yayi shi. Hakan ce ta sa nake ganin rashin samo lagonsa da aka kasa yi ne da alakanta kansa ga annoba da Allah yake saukar da ita ga bayinsa, wanda akan ci bakar wuya kafin mutum ya samu lafiya, wani ma yakan zama ajalinsa idan da karar kwana. To mu ma hakan ce ta kasance gare mu, kowa ka gani babu lafiya a cikin gidanmu. Sana'ar ma da ake fita yi saboda rangwamen lafiyar da muke ta fama da shi mun daina, sai rarrafe da neman Allah ya bamu lafiya. Ciwo ne da ba a misalta shi, musamman da ya hada da rashin kula ta fannin magani. Akalla mun shafa fiye da sati 3 muna fama, amma ko Panadol bai hada mu da mahaifinmu ba. Sai fafatakar da iyayenmu suke yi ta yadda za su sama mana dan abin da za mu sa a cikinmu ko za mu rage raɗaɗin ciwon. Duk muna tsaye, wasu kuma suna tsugunne, duk da raɗaɗin ciwon da muke ji, amma kowa tsoro ya bayyana gare shi, saboda Hafsa ce kanwata wadda take ta fama ita ma da wannan zazzaɓin wanda ake wa lakabi da maja. Take ta suma, sai kwara mata ruwa ake yi, amma sai dai ta yi ajiyar zuciya, daga bisani ta kuma kakkafewa. Anti Ladidi ce muka ji ta kurma ihun, shikenan ta mutu, jama'a ku kawo mana ɗauke. Aiko dukkaninmu sai muka sake tsorata tare da ɗora hannu aka muka zindama ihu. Hango mama na yi ta sun koyar da kai ƙasa, hawaye wani na bin wani. A sakwana na yi gunta ina mai kuka, sannan na rungume ta na ce, "Mama, wai Hafsa ta ce ta mutu? Dan Allah a kai ta asibiti su duba ta, bata mutu ba. Mama ta so mu kai ta asibiti za su gaya mana su ma ne ta yi Allah mama." Hayaniyar mahaifinmu ce ta saka kowa samun nutsuwa, domin da kowa kuka yake tsakanin manya da yara. Ya ce, "To sarakan kiran masifa, me kuma ya faru kuke mana ihu sai ka ce waɗanda aka ce uwarku ta mutu?" Sai babu Umma ta ce, "Taho ka gani ka duba mana, Hafsa ce ta mutu, taho malam." Kukanmu na rashi ne sai ta share hawayen da suka zubo mata. Ya ce, "To sai me idan ta mutu? Yaran da gasu nan kamar bola, dan an ɗauki guda ɗaya shine za ku haɗu kuna yi mana kukan da za a ci za a zaci wata masifa ce ta same mu." Sai ya hau kallon sauran yaran da ba su da lafiya ya ce, "So kun ga ƙarshen langabewa a ciwo.
Idan za ku miƙe ku miƙe, sarakan kullum ba lafiya. Sai ya karasa ciki ya ce ina Hafsan na ganta, ba tare da kowa ya ce masa komi ba domin dukkanin wani tunani ya shige mu daga mu har iyayenmu. Haka ya gama duba ta daga bisani ya ce tabbas ta mutu, Allah ya ji kanta, bara na je na sanar da makota. Bayan na mayar da hankali na kan mama sai na ji tana wata irin shashsheka kamar za ta haɗiye zuciya ta mutu. Babu Umma ce ta matso gurinta ta ce kar ki ma saka damuwa cikin zuciyarki, halinsa wannan ne daga ciki ba mu sani ba. Allah ya yi mata rahama ya sa ta huta, kwananta ne ya riga ya ƙare. Bayan fitar babanmu da kusan awa ɗaya sai ya dawo ya ce da mamanmu yana da magana da ita. Haka ta miƙe daga cikin jama'ar da ke zazzaune domin taya ta jimamu, wasu kuma suna daga ciki suna yi wa gawar Hafsa wanka. Bayan keɓancewarsu ne yake ce mata to za a biya kuɗin haƙan kabari, ga siyan likafani sai ki kawo kuɗin domin ni bani da shi. Ta yi shiru jim can sai ta ce malam yanzu ni zan bada waɗannan abubuwan ba kai ba, na zata ma ana ɗinkawa ne ashe ko siyowa ba a yi ba. Ya ce to ni kuɗi ne da ni da za a samu kuɗin siya, na ma zaci da na sanar da mutuwar tata zan samu wanda zai ce ga likafani a ɗinka, to har yanzu ba wanda ya yi magana, sai tambaya ta ma da aka yi wai ina likafanin za a ɗinka, in kina da kuɗin ki bani, in babu kuma in tafiya ta. Cikin baƙin ciki tare da tarin nadamomi masu yawa mama ta ce to ai shikenan, Allah shi ya halicce mu ya kuma san yadda zai yi da mu. Sai ta kwance bakin zaninta domin ta bashi abin da ke gare ta. Wasu cukurkudaddun kuɗi ne wanda sai ka yi musu duba na tsanaki zaka fahimci ko nawa ne. To su ta kwanto ta mika masa sannan ta ce ni dai abin da nake da shi kenan, ga su nan a yi abin da ya samu, ko likafanin ne a siyo, a kan kabari ko ba za a rasa na Allah ba wanda zai biya. Wani kallo ya bi ta da shi ya ce Allah wadaran naka ya lalace, duk ina fankamar sana'ar da kuke yi, iya abin da za a samu kenan, zan je in yi rance zaki biya su daga baya. Ya sa kai ya fice ba tare da ya kuma cewa komi ba. Tana ji tana gani aka gama haɗa gawar Hafsa aka ɗauke ta zuwa gidanta na gaskiya. Bata san zafin rashi ba sai duk da bata rayu da ita ba, amma zafin da take ji a cikin ranta ba irin wanda take ji bane idan ta tuna bata da iyaye. Kowanne akwai yanayinsa. Haka ta wuni cikin bakin ciki da bacin ran mai gidan da ya wuni yana kunsa mata, domin wuni yayi yana zaryar a basu abinci zai ba wa 'yan zaman makoki, kuma wanda ta dafa ko mutanen gidan ba zai isa ba bare a ce za a ba wa na waje ya ci. Bata da abin da za ta ci bare ta ba wa masu shigowa, ga yunwa na cin su, ga shi dama an kwana biyu ba su yi sana'a ba bare a ce za a rage wani abin. Haka ba dan taso ba ta kirawo Aminullahi. Yau aka yi sadakan ukun Hafsa, domin har yanzu bai biyo sahun halin da mama take ciki ita da mara lafiya ba. Sai labari da ta samu gurin abokanan zaman da cewar yana ta faɗa kan tahowarsa asibiti, ya ce su zauna gida za ta samu lafiya, amma sun ƙi jin maganarsa, don haka ta je duk abin da ya faru ba ruwansa ba kuma da kwabansa ba. Su ma bai san sun zo ba, domin ya ce babu wadda za ta biyo ta a barta ta karata. Damuwa fal cikin ran mamata. Ta ɗan yi murmushi ta ce to Allah dai yana sane da ni, duk abin da ya yi mai kyau ne gurinsa, amma akwai ranar sakamako. Aminin Lahi tafi kan hanya da kayan gwangwan ɗinsa, yau ranar bata wayar masa da sa'a ba, domin kusan abu uku ne suka faru gare shi a wannan safiyar, shi yasa damuwar ta yi masa yawa ga ƙarancin shekarun ɗaukar abin da ba nasa ba. Da safe misalin ƙarfe 6 ya shirya domin tafiya kamfanin da yake aiki cikin sagewar gwiwa, domin ya san abu ɗaya ne zai faru, ko su yi haƙuri su bar shi ya ci gaba da aikinsa ko kuma su sallame shi. Sun riga sun sanar masa da cewa ba sa buƙatar fashi, sanda ya gwada su ɗaya sun so sallamar shi, amma naci daban haƙurinsa suka sa aka bar shi da aikinsa, tare da gargaɗi mafi tsanani gare shi cewar ranar da ya sake fashi to fa ya sallama kansa daga aiki. Sai ga shi kwana uku dalilin mutuwar Hafsa ya tafka fashi ba tare da sanarwa ba. Sanda ya je kamfanin jikinsa a mace domin ya san abin da zai faru, kuma hakan ce ta faru domin cewa suka yi je zuwa a yi albashi sai ya zo ya karɓi na kwanakin da ya yi masa aiki. Ya so su ba shi damar sanar masa da uzurinsa, amma ko ta ina ba su ba shi dama ba. Haka ya baro kamfanin babu karsashi gare shi. To kuma bayan tahowarsa sai ya ci karo da wani saurayi ɗauke da kaya da alama ɗan dako yake tsumayi. Ba tare da wani tunani ba ya matsa kusa da shi ya ce za a ɗaukar maka dako ne? Saurayin ya juyo ya kalle shi ya ce anya ko za ka iya, domin kayan akwai nauyi. Da ƙarfin gwiwar sai ya ce zan iya, ka bani ka gani ko ina ne zan iya kaiwa. Mutumin bai kuma musa masa ba, ya ɗauka ya ɗora masa a ka, sannan ya ce ka yi gaba zan biyo ka a baya, wannan hanyar za ka miƙa ka gani. Gani nan tafa kaji. Ba tare da ya kawo komai cikin ransa ba yayi gaba babu waiwaye.
Ba wani nisa yi da tafiyar ba sai ya jiyo hayaniyar mutane an don faro shi ana cewa, "Barawo, barawo, ku tare shi kar ya gudu." Bai zaton da shi suke ba, don ƙoƙarin rabewa ma yake yi gefe, sai ji yayi mutane sun rurruke shi, masu saurin fusata ko har sun fara kai masa duka. Ya shiga rudani har sai da tsoronsa ya bayyana a zahiri. Ya ci duka kafin mai kayan ya ƙara su, wato wanda aka sato wa kayan shi ne ya hana a dake shi, ya ce, "Tunda kayana sun bayyana, ku ƙyale shi, Allah ya shirya shi." Ya kai hannu zai ɗauki kayan, sai Aminin Lahi da ke durƙushe fuska ta ci bugun maza ya miƙa hannu ya ce, "Ba kai ka bani da kwa ba, don Allah kar ka ɗaukar min kaya." Sai mutumin ya ce, "Idan kana tunanin zaka shirya makirci domin in baka kayan nan, to ka haƙura, tunda sun zo hannu, sai dai ka yi gaba kafin in sa mutane su ƙara maka dukan da bai ishe ka ba. Aiko kafin ya rufe baki masu jiran umarni sun fara ƙoƙarin ƙara masa wani dukan, har sai da ya kasa janye kansa daga gare su. Ya ce, "Wallahi ni ba ɓarawo ba ne, wani mutum ne a layin can ya bani dako ya ce min in yi gaba zai biyo ni. Amma wallahi ban san komi ba akan kayan nan." Da ɗaurewar kai mai kayan ya bi shi da kallo, daman tun ɗazu yake mamakin kankantarsa gurin yi masa wannan ɗungumemiyar satar. Ya ce, "Kar ka yi min ƙarya, tashi ka gaya min yadda aka yi, ko da kuwa hakan zai sa a ce kai ne ɓarawon da ka yi satar, zan ce su ƙyale ka ka tafi ba tare da wani ya ƙara taɓa ka ba." Daga gefe inda mutane suke tsatsaye domin jikin wasu har rawa yake yi akan za su ƙara masa duka, musamman da ya kasance kusan dukkaninsu matasa ne. Sai suka fara hayaniyar a ƙyale su da shi, zai gaya musu gaskiya ne. Ta ɓangaren sakuwa dukkanin tashin hankali yana cikinsa, ya san babu mai kwatarsa sai Allah, amma bai gaza ba ya fara faɗar yadda aka yi kayan suka zo hannunsa har aka kama shi. Da tausayawa wasu daga cikinsu ke jajantawa domin sun tausaya dukan da aka yi masa. Sai yanzu ma suka kula da ƙarancin shekarunsa, kuma alamunsa sai ya nuna kamar almajiri. Haka suka tashe shi tare da kaɗe masa jikinsa aka ba shi haƙuri, sai gargaɗin da suka yi masa na irin wannan gangancin da ya gwada. Wato mutumin nan ashe sato kayan yayi, sai yayi dabarar ɗora masa dako ya nuna masa hanya, shi kuma sai ya bi ta bayan layin a tunaninsa idan ya tseratar masa da su sai ya karɓa. Sanda ya zo dab da inda mutane suka tare Aminin Lahi ya kuma tabbatar da kamashin da aka yi, aiko waiwaye bai yi ba ya tsere. Bayan kufutarsa daga haɗarin da na sata, sai ya tafi gida yana mai Allah wadai da irin wannan rayuwa da suke ciki. Tunaninsa mabatar da ya kamata ya nema ba don kowa ba sai don mahaifiyarsa da ƴan uwansa. Tunaninsa bai tsaya ba sai a ci gaba da sana'arsa ta suyar awara, duk da ya kwan biyu bai yi ba saboda yanayin jikinsa. Haka dai ya lallaba ya shige gidan maman Haidar. Bayan ya yi mata bayanin karɓar wani abu daga cikin zubin dashin da yake yi ne, ta girgiza kai cikin tausayawa ta ce, "Aminin Lahi, bawan Allah, ka ci gaba da haƙuri domin wata ran ku ne da riba. Haka rayuwar take zuwar wa wasu fiye ma da yadda kuke ciki. Sai dai da yake lamarin na Allah ne ba na mutum ba, ka ci gaba da jarumta gurin kyautatawa da sadaukarwa, Allah yana tare da ku." Ta sake cewa, "To yanzu da ka ce zaka kuma karɓar kuɗi, in ce ko kana lissafin abin da kake karɓa?" Bai ce komai ba sai da daga kansa sama yi alamun yana kirgawa. Ta sake kallonsa ta ce, "To za ka iya aikin awara kuwa a halin da kake ciki? Kalli fa kai ma da ƙyar kake numfashi, gashi nan alamun buƙatar hutu a gare ka. Ka je ka kwanta ka huta, zan bayar a siyo maka waken sai in dafa maka, daga baya sai ka je ka yi suyar. Allah ya baka lafiya, yayi muku wannan masifar da kuke ciki." Ya ji daɗin yadda ta ce za ta dafa masa, ya yi ‘yar ƙaramar dariya ya ce, "To maman Haidar, na gode, amma zan iya siyo waken, kawo na je na siyo." Ta ce, "Tom kenan." Sai ta ɗauko kuɗin ta bashi ya karɓa ya taɓa siyowa. Har ya gifta ƙofar gidansu ba tare da ya kula da mahaifinsa da ke ta zabga masa harara ba, sai ji yayi ya daka masa tsawa tare da cewa, "Gidan uban wa za ka je?" Da saurinsa ya jiyo gare shi ya ce, "Waken suya zan siyo." Jin zancen abu zai siyo sai yayo kansa da faɗan, "Ɗan banza, kai da akwai kuɗin siyan waken suya a gurinka kake neman kuɗin da zan siya abinci? Mara arziki mai mugun hali, ba ni sunan kan ranka ya ɓaci, ka kusan daina suyar auren ma gaba ɗaya na ga ta muguntar da kuke yi ma." To fa waɗannan abubuwan da suka faru gare shi a wannan safiyar su ne cunkushe cikin ransa, ba shi da sukunin da farin cikin zai kusance shi. Damuwa ta yi masa yawa fiye da tunaninsa, baya gane komai, shi yasa da ya rasa yadda zai yi sai ya ɗauko kurar gwangwan ɗinsa domin tafiya wani neman kuɗin domin samun abin da zai kai wa mama da ke asibiti. Ya kuma tabbatar har yanzu babu wanda ya bi ta bare ya kai mata wani abin da sunan kana asibiti da mara lafiya. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.